Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yadda za ka ɓoye dukkan wasu hotunanka da bidiyo na sirri a cikin agogon wayarka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka ji na faɗa tun a farko, wato wannan bidiyon zai nuna muku yadda za ku ɓoye dukkanin wasu hotunan ku da bidiyon ku na sirri a cikin agogon wayarku ba tare da an gano abin da kuka ɓoye a ciki ba. To kafin nan, muna roƙon da ku shiga YouTube ku yi searching na channel mai suna Kayan Hausa TV kamar yadda kuke gani a rubuce. Da kun shiga kun rubuta Kayan Hausa TV, channel za ta fito. Kayan Hausa TV channel ce da take koyar da kimiyya da fasaha da sauran dabaru da kuma yadda za ka yi editing na bidiyo da yadda za ka gyara kai wasu abubuwa na ban mamaki a kan wayarka ta Android na bidiyo. Sannan kuma wannan channel tana koyar da abubuwa na kimiyya da fasaha, gyaran waya da abubuwan da suka shafi kwamfuta. Saboda haka muna roƙon ku danna subscribe a Kayan Hausa TV, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku danna all ɗin. Idan kun yi haka, duk lokacin da wannan channel mai albarka mai suna Kayan Hausa TV suka ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da ku. Ga irin bidiyon da suke ɗorawa a ciki, gashi nan kuna ganin su, gasu nan kala-kala. Abubuwan da suke abubuwa ne da zai taimaka muku sosai da sosai, kuma abubuwa ne da za a amfana, sannan abubuwa ne da ake koyarwa a cikin yaren Hausa. Gashi nan kuna gani. Mun gode. To kamar yadda kuka ji na faɗa yadda za ku ɓoye wasu abubuwan ku na sirri a cikin agogon wayar ku. To kai tsaye da farko za mu shiga Google Play Store ne. Idan mun je Google Play Store ya buɗe, sai mu ɗauko application mai suna Clock, sunan application ɗin da ake amfani da shi. Yawwa, to da mun shiga mun rubuta wannan, gashi nan, wannan Clock the Ball Secret Photo and Video. To shi za mu ɗauko. Ni already dama ina da shi akan wayata, na riga da na ɗauko shi. Saboda haka ku da baku da shi, shine za ku ga install anan, sai ku install ɗinsa. Sannan kuma zan ajiye link ɗinsa a comment na farko da dai sauransu. Wannan shine hotonsa da kuke gani kamar haka. To sai ku buɗe shi kamar haka. To bayan kun buɗe shi, yanzu za mu jira zai buɗe. Gashi nan zai kawo mana wannan rubutu kamar haka, sai mu danna allow. Bayan mun danna allow, sai mu sake dannawa, mu sake danna, haka dai za mu yi ta dannawa. Sannan sai mu duba daga nan, nan bayanin su ne akan abin akan yadda ake saita shi. Suna nuna za ka yi moving da hannunka ne domin ka saita password. Bayan ka gama, sai kuma ka danna tsakiya kenan, wato za ka ja shi ne ka saita daidai yadda kake so. Duk lokacin da ka yi goyi ka saita wannan lokacin da ka saita, sannan zai buɗe ka ga abin da ka ɓoye a ciki. Da haka yanzu bari mu je kai tsaye ga fara saitin nasa. Sai mu danna let's start ɗin nan. Bayan mun danna, to ga nan suna nuna mana da hannunmu za mu janyo wannan sakan ɗin ne mu saita shi. Misali yanzu mun saita shi sakan 15, ko kuma mun saita shi sakan 20. To wannan kuma awar ita ce, ita ma sai mu saita ta inda muke so. Mun saita shi misali ƙarfe 9:20 muka saita, to sai mu danna tsakiya. To za mu sake repeat, mu sake maimaita abin da muka sake saitawa. 9:20 muka saita, to sai mu sake saita shi, wato ka sa password, ka yi repeat password kamar yadda ake a sauran abubuwa. Bayan ka yi, sai ka danna nan tsakiya. To da ka danna, zai buɗo maka cikin nan. To abin da ake so anan, za ka sa email ɗinka ne. Saboda haka misali gashi na sa wannan email ɗin, sai in danna finish. Amfanin email ɗin, duk lokacin da ka manta security na ko wani abu, to za ka iya tuno shi ta hanyar ka yi resetting na password ɗin ta email ɗin, su tura maka confirmation, ka je ka yi. To ka danna, zai nuna ma welcome. To da ya danna ma welcome, ga tsarin abubuwan nasu nan. Nan ga pictures inda za ka ajiye photo, nan ga videos inda aka ajiye video, nan ga others file, sauran wasu abubuwan inda aka ajiye su kenan. Idan kuma kana so ka haɗa wata folder ne ma, to za ka iya shiga nan plus ɗin sai ka haɗa. To misali yanzu ina so in ajiye hoto ne, to zan danna nan wurin ne. Bayan na danna nan wurin, idan ya buɗe zai kawo min nan wuri kamar haka. To sai in shiga nan plus ɗin na ƙasa, sai in danna. Da na danna, to gashi nan daga ina nake so hoton ya zo. Gashi nan daga kyamara ne, daga others file ne, daga import audio ne, wato sako audio ko wani abu, daga hoto ne. To duk inda dai nake so ya zo, to sai in danna kamar haka misali. To yanzu misali gashi hoto, ai wannan ya kawo min folder. To misali ina son wannan folder ne ajiye, in ɗauko abubuwa na cikin nan. Saboda haka ga su nan kamar haka. To zan duba sai in zaɓa. In duba in ke son su, gashi nan haka na yi mark ɗinsu.
Bayan na marking ɗinsu, in kuma zaɓa zan yi, zan bi one by one ne in zaɓa, sai in danna wannan key ɗin na sama. To shikenan, za gashi nan yanzu waɗannan abubuwan gabaki ɗaya za su taho. Saboda haka bari ni cancel, ba dole nake so ba. Kun ga iya waɗanda suka taho misali. To yanzu haka waɗannan abubuwan na ɓoye su. In zan editing ne, to zan iya editing haka nan. In zan yi shi ma zan iya. To kuma ko da misali nan ka yi play ɗinsa, ka yi play ɗinsa ne, ko da misali zan yi, in na koma can kan wayar tawa gallery ɗin, idan na duba folder ba zan ga waɗannan hotunan ba, na riga da na ɓoye su. Misali dama na shiga folder Pixel Lab ne, to bari mu duba ku gani. Kun ga ga Pixel Lab ɗin, kun ga ga su nan, amma in kun duba babu wancan, na riga da na ɓoye su a cikin ita wannan application mai suna Clock. Gashi nan. Dole sai na sake saitawa kamar yadda na saita. Duk shiga in ka shiga za ka koma sai ka sake saitawa. Yawwa, to kun ga na ɓoye abu guda shida. Idan bidiyo ne ma, duk abin da nake so, to ta nan dai zan shigo in danna. In kuma ta nan ne ma zan iya shiga in sa shi a nan ko in creating na folder. Sannan wani abu mafi muhimmanci a cikin ita wannan application, kamar nan da kuke gani, za ka iya shiga ka sa application ɗinka na kan wayar taka, wannan apps ɗin kenan, ka sa application na kan wayarka security, ta yanda idan za a shige sai da security. Sannan wannan hoton da kuke ganin browser ce wanda ita ma za ta ɓoye abu ne wanda direct za ka shiga ta cikin nan, ka shigo cikin wannan application ɗin na Clock ɗin nan, sai ka shiga browser, sai ka yi downloading ɗin abin da kake so, sai ta ɓoye ma shi a ciki ba tare ma da ma an gama browser ba, ba ma ta kan waya kai ba, tana ga history na abin da kai da sauransu. Sannan kuma idan ka shiga setting, idan ya buɗe, to akwai inda za ka yi unlock nan gurbin unlock with finger. Wato idan ka buɗe shi haka, idan wayarka mai fingerprint ce, wato thumbprint, to duk lokacin da ka fito idan ka koma za ka iya amfani da security ka sa fingerprint ɗinka. Misali kamar haka na fito, to idan na ga dama zan iya saita shi. Idan kuma bana so in saita shi ma, to zan yi haka, zan sa thumbprint. Kun ga na sa thumbprint, abina ya buɗe, zan ga abubuwan da ne. Amma saɓanin haka, idan wani ya karɓi wayar ko wani abin, ko da ya ga shi wannan agogon, to idan ya zo ya saita, misali ya taɓa haka, ya yi tunanin ko akwai, ya saita lokacin da ba haka ba, misali kamar haka ya saita, to kun ga zai ce ba zai yi ba, zai sake dawowa. Idan ka sake saitawa nan ma ka sake yi, zai ce saura ɗaya. Idan ka sake yi ma haka kai haka, to zai ce ya yi sakan 60 sannan zai buɗe, zai sake baka dama ka gwada. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi ta amfani da wannan application na Clock, za ka yi ka ɓoye dukkanin wasu abubuwanka da suke da muhimmanci a cikin wannan ba tare da kuma kowa ya ga wannan abin da ka ɓoye ba. To ƙarshen wannan darasi kenan. Kada ku manta wannan channel mai suna Kayan Hausa TV, ku shigo ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanar. Channel ce da za ta taimake ku sosai da sosai, kamar yadda muke kawo muku darasussuka na kimiyya da fasaha, to haka ita ma wannan channel mai suna Kayan Hausa TV take kawowa. Sannan tana koyar da editing sosai da sosai na bidiyo ga waɗanda suke YouTubers wanda ba su iya editing ba, to za su yi amfani da wannan channel ɗin su shigo su koyi editing na bidiyo sosai da sosai. Na gode, ƙarshen wannan darasin kenan.